TV.
Dodon
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
To ga gurin haɗa ba da arewatawa gaba ɗaya sun kasa hajinsu. Wayannan 'yan TikTok ɗin ne nake so sai zo suna tawo mutane haka. To ga bagon ta bara nan fa an ɗauko a wata mamman. Bara mu gani za ta haɗu ko kuwa sai labari. Ga karen gida ga kura ba. Kowa ya ƙi kama kowa a wannan dabba fa. A'a, wai ko dai ba a damban nan ne? Wai ko dai tsoro wani yake ji daga ciki ne? To amma a ganin kuwa ke jin tsoron kama wani a ciki? To auta ya wuce fa. Ga kaddara. Kaddara autan nan Bunza.
Sai ka kai ce ne.
Ga su nan, ga su nan, ga su nan, ya zo ya wuce. Bara mu ga wa za a ɗauko masa. Manin kwalabe. La ila Tanimu ya ka ɗauko masa. Tanimu aka ɗauko masa, la haula fi jatin lahi. Tanimu ya ɗauki dogon mani kwalabe, la ilaha illallah. Ga ustaz. Wato ga wani damba na mummunan damba tsakanin Bagon Mata da shi da Shagon Audun Tungafa. Wai, Dimala Abbas Sibido don alsa ke tare da ku a wannan dambe jihar Kano.
Tsakanin Shagon Aurin Tunga da shi da
Shagon Aurin Tunga, Bagon Manta.
Minti 3 hutu, minti 1.
Dimala Abbas Sibido don alsa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Muna da maganin alsa gidan damban Sokoto wajen Aisha mai tiket.
La ilaha illallah.
Muna da maganin alsa gidan damban daidai wajen Nasiru mai shayi.
Rau wannan kai.
Bagon Manta, Shagon Aurin Tunga. La ilaha.
La ilaha illallah. Rau wannan kai.
Hey! Hey, Rabali!
La ilaha illallah. Rau wannan kai. La ilaha illallah. Ya gigita shi. Ya gigita shi wallahi.
Hai, Shagon Aurin Tunga da guduma.
Ya gigita shi. Musa sha ruwa da.
An ƙara dawowa.
Yau fa shagon boka ya gara. La ilaha illallah.
Hey, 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 hey.
Wala hawla wala sati yayi. Shagon boka ya gara. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gobe idan Allah ya kai mu.
Wato Bahagon Manta, Shagon Audu Tunga, an ƙara dawowa wannan dambe.
Gudawa na kafa shagon boka.
Ni ma Labas TV don alsa ke tare da kuwa wannan dambe.
Muhammadar Rasulullahi. Ga damben nan an taka tsakanin shagon Allah gyara, Allah gyara, ya mutu wallahi ya mutu.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Muna da maganin wasu a gidan damben daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da shi a gidan damben Sokoto wajen Aisha Mai Tiket. Shagon Audu Tunga. Bahagon Manta. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha.
Ya suma fa. Ya suma fa.
Wai Allah, subhanallahi. Burake.
Ina. Faduwa ta ki zuwa. Ya buɗe gabansa ba a arewa. Ya ce arewa ba kowa. Yawa. Eh. Dogon Idi, ai Dogon Mani Kwalabe da shi da Tanimu. Imala ba TV don arsa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Muna da maganin alsa gidan damban daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da maganin alsa a gidan damban Sokoto wajen Aisha Mai Tiket. Wato Tanimu ya hau zarafa.
La ilaha magana saurara. Eh, ta rasa zauna ga Manu Kwalabe ce sun taka shi da Tanimu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Duka shoyin ne kafin ranar Monday a sake ta. Dabban mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai da shi. Allah ka kai mu inda ba a rabawa. Gobe ajo na ɗan Sama'ila wanda za a tallafa mishi zai yi aure ranar Lahadi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai da shi. Wai Allah, Musa sha ruwa a dawo ba ba da wasu yau ba. Wallahi Kano sai Abba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga nan wannan an taka. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wai Allah, wai ni kaina. Manu Kwalabe da shida Tanimu, ya za a yi ko ba za a yi ba? Idan ba za ka iya ba kuma ba da kai za a yi ba.
Ya ce hannunsa ya lankwashe.
Kira muka bai da shi.
Hannunsa wai ya fita.
Shekar ya wuce hannu shekar shi ko ya karya shi. Shi kenan ya karya shi. An ga wallahi.
Ya zo rama Tanimu, an buge shi. Ya sumar da garkuwan Bahagon Musa Kaduna.
Dogo shagon Idi, wallahi turmi na ƙarshe kenan da shi shagon Bahagon Musa. A gurma da kafa, gurma da ya sai kafa. La ilaha illallah, baba wani dariya, gurma da ya sai kafa, ra'u wanda kai gurma da mai kafa. La ilaha illallah. Dogo shagon Idi, na ce maka akwai.
Kaga duniya kenan. Wani yana son wannan, shi kuma ya ce kafin gobe mai gidan Zazu ya ce Sama'ila, kai ma na wanda ba za mu manta ba, ga turmin atamfa guda ɗaya a baka. Mu ma kudawa ba za mu bar namu a banza ba. Musa ajiye ta har gobe. Shi ma ya ce kudawa mu dai ba za mu manta ba, an yi wa Jamus kuma an sake yi wa Jamus, ko saura an sake wa Jamus. Ya ce sauran kudawa, gobe za a ga ruwan atamfa a wurin su Babawo. Wallahi Babawo gidan boss, gobe za a ga ruwan atamfa wurin su Baban Larai. Gobe idan Allah ya kai mu, mai unguwar mu sani ba ko gudu wanda mai shi ko wane ne mu gane ba. Mai unguwa ba san taka ba da kake ba. La ilaha illallah. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ga kudawan asali. A raba wannan dabba ya isa mai kes.
To ga damban Dogo ɗan Zagargala da shi da Bahagon Tabara.
Ga dabba tsakanin ɗan Zagalgala ta kore ta balle. Dogon ɗan Zagalgala da shi da Bahagon Tabara.
Bahagon Tabara, Dogon ɗan Zagalgala.
Bahagon Tabara yayi.
Ni Malam Abbas TV Dodon Wasa ke tare da ku a wannan dambe daga nan garin jihar Kano.
Buge shi ɗaya. Ya taka a jami'a.
Muna da maganin wasa gidan damban daidai wajen Nasiru Mai Shayi.
Bahagon Tabara.
Muna da maganin wasa gidan damban Gwagwalada. Muna da maganin wasa gidan damban Sokoto wajen Aisha Mai Tiket.
Kar ka kunce, kada ka kunce da masa ini. Bari su ka kunce shago da masa ini. Yawa, subhanallahi, ga da wannan an zuke. Na soja maganin wani soja, soja maganin wani soja. Kano sai Abba, la ilaha illallah. Kano sai Abba, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. Sun tsaya bacci gashe da shagon Muhammad Musa ko sai na ta masa lissafi, yana ta karanta mushi, yana cewa abin da ya kamata kai kenan. Shagon Muhammad Musa, gashe da ɗan mutanen Kaduna. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wai Allah, Musa a sha ruwa a dawo.
Ban daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da maganin ansa gidan damban Sokoto wajen Aisha Mai Tiket.
Shagon Baba Musa kama ka. To ai shi ma ya gasa shi yake wuta wuta ya yi kwana. Na rada Allah kadara sai dai a zuci biyar nan. Tsoron ka suke kadara, tsoron ka suke ba da sai da kai ba da aranka. Ba hagon Tabara, wai ina ce maka ba su iyawa na kudu, ba su iyawa na yamma, ba su iyawa. Babu Abba, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata, subhanallahi. Bari wurin Abba, Abba babu gudu ba tsoro, subhanallahi. Ba tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Wai ni kenan sauran ku minti 2 da rabi ran wannan kai. Wala hawla wala quwwata. Haba wuta wuta ba shi ba kadara wani ba da sata amsa. Wallahi ya mutu, shagon wuta wuta ya mutu. Da Allah ce kabi mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Bai san jami'a ba, jami'a iyaka dambe. Ya ce Bahagon Tabara, ko ma gida ka ɗauko sa'a. Bahagon Tabara, ko ma gida ka sake dabara. Wallahi jami'a iyaka dambe, kowace zai zo sai fa ya shirya, kowace zai zo sai fa ya shirya. Wallahi ka zo jami'a dabba uku, kisa ɗaya, duro ɗaya. Wai mai faru ne? Kisa biyu, duro ɗaya. La ilaha illallah. Dan arewa sun saba ido, wallahi dan arewa sun saba ido. Ra'u wanda kai ana kadara Sauran ku minti 1 da rabi. Yau wannan kai, la ilaha illallah, ya fa mutu, wallahi ya fa mutu. Subhanallah, tambaye shi ba ni sai da kai, ba ni ba da alaka kadara. Wai Allah, ko wasu ba kai gida sai ya kai ya mutu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wai Allah, subhanallah. Kai kadara, waya ka wuta wuta, ka ga wuta wuta na neman buhu, yana neman buhu, buhu yake nema, zai tafi buhu, zai je buhu, zai je buhu, zai je buhu. Wani ka huta ya yi ba mu da buhu ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Daga tarafsa, daga ta, daga ta tara ba ni sai da kai, ba ni ba da ayanka. La ilaha illallah. Shagon wuta wuta na gudu, wura uban da kai na wuta wuta na neman buhu, yana neman buhu, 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 buhu. Sauran ku sako 15. Wura uban da kai na wuta wuta na neman araba, yana neman araba. Ya yi buhu, ya yi buhu, ya yi buhu, ya yi buhu, ya yi buhu. Musa illallah. Ga dabban nan an taka da dogon shagon a gantsare da shi da biyin Sama'ila. Wannan shi ne dabba na farko wurin dogon shagon a gantsare a shekarar bayan sallah. La ilaha illallah. Duba ka gani, ba hawan tabara, duba aikin dogo, aiki sai da tunani. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wai Allah, duk wanda suka horu, na ce maka duk wanda suka horu dabban jami'a sai ka lissafa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Ana da kiwa nabi, ana da kiwa nabi Sama'ila. Wala haula ga shakala na Sama'ila, ga na Sama'ila, kaga da baya. Wallahi gudu sai kare sai doki, sai kuma nan da bai da hakika. Wala haula wala quwwata, gudu sai kare sai doki, sai nan da babu hakika. Yau wannan kai na mai ganye faɗi ba shi gwanin, ba shi gwaninta. Wallahi shi abu ba shi gudu bai ja da baya, ko ruwan da ko gudu baya sha. Gaishe ka. La ilaha illallah. Wai Allah, gobe idan Allah ya kai mu za a miƙa takobi gobe idan Allah ya kai mu. Wai Allah, subhanallahi. Wai ni kaina dan Sama'ila shagon Alabo, za mu sa ido dan Sama'ila mu gani. Wallahi a tamba sai ka sha ruwanta. Wallahi wala wala quwwata, ya gaji ba, wallahi ya gaji, ranar Allah ya gaji, ya gaji ba. Kuma nan za a yi sai fa gaji za a yi aiki, sai fa mutum ya gaji za zai faɗi, sai fa ya gaji zai faɗi, sai fa ya gaji zai faɗi. In bai gaji ba zai faɗi ba, in bai gaji ba zai faɗi ba. Sai ka gode shi, sai ka gode shi, sai fa ka gode shi zai faɗi, sai fa ka gode shi zai faɗi. In ba ka gode shi ba zai faɗi ba, in ba ka gode shi ba zai faɗi ba, in ba ka gode shi ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba, wallahi ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba. Sai fa ya gode, ya gaji. Musa a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo. Za a busa uku, hutu minti 1, minti 3, hutu minti 1, minti subhanallahi.
To ga dan bana tsakanin ɗan Zakalkala da shi da dogon shagon Idi, wanda aka ce ya gagari autan Mamma, ya gagari, aka ce ya gagari autan Mamma. Dogon shagon Idi shine mai kyalle a jikin wando, bakin wando. Shi Malam Abbas TV don Alsa ke tare da ku a wannan dambe nan jihar Kano. Muna da maganin alsa gidan damban daidai wajen Nasiru mai shayi. Sannan muna da maganin alsa gidan damban Sokoto wajen Aisha mai tiket, bakin gidan dambe.
Yana dariya, yana kuka.
Wato wannan dambe ga ta nan, dogo ɗan Zakalkala da shi da dogon shagon Idi.
Ya ke muku kuka a nasa. Subhanallahi. Ko yan arewa suna kawo maula ko ba sa kawo ba sani ba. Subhanallahi. Ko yan arewa suna kawo maula ko ba sa kawo maula ba sani ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga dabban da an taka turmi da farko kenan. Sanata tawa, na ce muku ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, rana ita yau za a sai baki su farafsan su waye masu siyan bakin. Za mu lau ba da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wa inna kenan la ilaha illallah. Eh, Baby, ai kuwa tana tarihi. Ai Baby duk duniya ba wanda ya samu tarihi Baby. Na rasa da Allah.
Shagon da ta gaye.
Duk duniya ban ga wani dabban da ya samu tarihin Baby ba. Baby, faɗa faɗa. To mata ga naku. Duk yan dabban Najeriya wa taɓa siya mace mota an ba Baby ba? Mata ga naku. Duk yan dabban Najeriya wallahi shi fara siya mace mota lokacin da yana tashi. Rau wannan kai. Amma yanzu an da baran mai taya. Da ga da mota da an sa mata taya. La ilaha illallah. Wa ya Allah. Subhanallah.
Dogon Shagon Idi, Dogo Ɗan Zakalkala.
Dogon Shagon Idi.
Ni ma Labar Studio don asa ke tare da kuwa wannan dambe.
Allah mai kiba nabi. Allah mai kiba nabi.
Muna da maganin ulcer a Abuja daidai. Muna da maganin ulcer a gidan damben Sokoto.
Gashi na ana dinga kewayawa Dogon Shagon Idi. Subhanallahi. Dinga rawun Dogon Shagon Idi. Ya kaga da kanka. Subhanallahi. Wai Allah. Ana jefun jefe. Ana jefun jefa. Dogon Shagon Idi. La ilaha illallah. Da ɗan Zagalgala. La ilaha illallah. Ana Dogon Shagon Idi. Da ɗan Zagalgala. Autan Mamman na kallon sata amsa. Yana kallon sata amsa. Autan Mamman na kallon sata amsa. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Rabo ta ci. Gayu na kallon gayu. Mura uban da kai. Ba ku damu da kowa ba. Kuma kowa ba zai damu da ku ba. In mutum ya damu da ku, ya ci kura uban shi. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. A huta, a sha ruwa, a dawo. A sha ya ka cin dan jaki. In ya mutu sai wata babban gona. Na gaya maka Alasa. Ka fara buɗe idonka. Wallahi sai baka za ka ga la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wala hawla wala quwwata. Shi ma wannan wa'azi ne. Ina gaya maka. Shi ma wannan wa'azi ne. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ga dan wannan an koma sai ta yi gumi, kuma ta yi gumi sai an karanta bas.
Sai don bana an ƙara dawowa dai.
Sannan za ka gane lissafi.
Dogon Shagon Idi da shi da Dogo Ɗan Zakalkala.
Ba su ɗauko kuɗi sun bayar ba, ba su ba da walfaya ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Gyara shirin ka Alasa. In za ka yi, ka yi. In za ka daina, ka daina. Idan za ka nutsu, to ka nutsu. Wallahi in ka mutu, kai ka mutu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ga da haka ne a loko ya ce haka ne. Wallahi a loko ya ce haka ne. Dan ya ce ina son, amma haka ne. La ilaha illallah. Wai Allah, waye abokin ango? Wane ne abokin ango? Eh, eh, a ba abokin ango ba, ba wai sai baki ba. Wane ne abokin ango? Za mu gani tsakanin Alasa da shi da Shagon Muhammad Musa ko Muhammad Inda. Wane ne abokin ango? Subhanallahi. Za mu daga babban riga, mu Gurmada, mu Gurmada za mu daga babban riga. To gobe idan Allah ya kai mu, idan alƙalin Bello bai zo ba, Galadima shi zai miƙa takobi. Dogon Dogo. Gobe idan Allah bai kai ya yarda, idan sarki bai zo ba, gurmaɗoɗi su za su miƙa takobi. Ha! Eh, gobe idan Allah ya kai mu, idan Dogon Dogo bai zo ba, za a duba na uku, shi ne Autan Mamman, shi zai miƙa takobi. Shi ne na uku, Autan Mamman. Idan sarki bai zo ba, wanda zai miƙa takobi shi ne Dogon Dogo. Idan kuma Dogon Dogo bai zo ba, Autan Mamman da ya yi na uku shi ne zai miƙa takobi. Ha! La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wai Allah, kuma malamai suka buga lissafi, suka ce wanda ya miƙa takobi shi zai am. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ga nan wannan an dawa, ana cikin dambe, ana cikin dambe, ana cikin dambe.
Muna da maganin ulcer gidan damben Sokoto, muna da maganin ulcer gidan damben daidai Abuja.
Wallahi mabaraci baya suna. Haba Dogon Shagon Idi, mabaraci baya suna. Yau yau Musa, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo.
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Ba ƙaramin maganin ulcer ba ne wannan, maganin ulcer ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulcer da garanti. Ya fi ulcer ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne.
Garanti ne, maganin ulcer ne, garanti yana aiki.
Maganin ulcer mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulcer ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulcer ne, wannan maganin asma sadidan ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan Abbas. Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulcer lahiya lau.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulcer garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka